Malamin faɗa yake in shehu muka je Madina ana tura shi akan arabiyan nan, da ya hango leda sai ce je ka ɗauko ledar can, ɗauko ta ya riƙe ta ya sa aljihu. Sai ba a ganin wani abu a Madina ba ka yi wa Madina hidima ba. Ce ka ɗauke, ka ɗauke, in ka ga wani abu ka ɗauke, kar ka tofar da yawo a Madina, kar ka yi kaki a Madina. Shi sa in ka shige ta shiru za ka ji malam. Akwai abin mamaki fa, ka shiga masallacin ka ji nutsuwa, shugaba yana nan. Malam ai Madina ba dama, nan shugaba yake. Tun daga jirgin sama idan aka doso Madina kana leƙowa za ka ga masallacin, za ka ga koriyar ƙubban nan, wannan hasumayoyin nan suna nan suna ƙirƙiri malam. Saboda yanzu kuma ga wani lamari da abin ya ɗaure wa duniya hankali malam. Ka duba fa masallacin shugaba wajen mutum miliyan 2 ike ci fa a wajen in za a yi sahu-sahu a yi sallah. To don haka aka faɗaɗa shi, aka faɗaɗa shi, aka faɗaɗa shi, saboda su a mazhabarsu ba a yin sallah a gaban liman. In kai sallah yanzu kamar nan masallacin ba za ka bi liman daga titi ba. Muku a mazhabar mu ta malikiya kaga akwai wannan. To su ba sa yi saboda ma suna ganin suna da faɗin guri, saboda haka sai kowa ya koma baya. To yanzu a kwanakin nan gaba ɗaya wannan ƙa'idar an haƙura da ita, saboda duk sallar da za a yi mutum ya fi 100,000 a gaban liman ɗin ma, saboda nan ne gidan taruwa malam. A nan shugaba yake, nan shugaban halitta yake malam. Kai ta ganin ƙabila ƙabila ƙabilu na duniya ba lungu da saƙon da ba a zuwa malam. Kuma duk wanda izo buƙatarsa ije iga shugaba i gaishe shi, je gaishe shi malam. Allah wanda bai je ba Allah ya kai shi, suka je kuma Allah ya ƙara mai da su. To
لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا.
Duk wanda i wasa a Madina to Allah ba zai karɓi farillarsa da nafilarsa ba. Waje ne, wajen girma ne malam. Da dukkan sa'o'in lokaci kuma kana ce yanzu ai dare yayi zaka leko filin masallacin Madina ka ga ba kowa, ba zai yiwu ba. Gashi nan kullum yanzu nan maganar da muke ana nan ana layin ai, sai gaban ka ya faɗin ka ga yadda ake yi. Yanzu kuma ga ma wannan tattarewar da ake yi a kakan giya nan, a sa kan giya nan. To yanzu sun tabbatar da cewa yanzu in fa ba hakan nan aka yi ba, harkar ba za ta yiwu ba, sai a dinga mutuwa a gurin ba. To sai a ce yanzu ma sai ka cike takarda, sai ka cike takarda a wani application wai shi Nusuk, ka rubuta sunanka ga menene da jinsiyarka, bukatarka ka shiga a Raudatu Sharifa, inda yace ma baina baiti wa minbari raudatu min riyadil jannati, wanda zaka shigo ta bayan nan ga babu Jibrila daga ciki ita ma, sannan daga nan gefe ga ɗakin Sayyidatu Nisa'il Alamin, Sayyida Fadimatu Zahra, dama ɗakin ta a bayan wannan gurin yake. To duk nan gurin rauda ne, ya ce nan gurin ba duniya ba ne. Sannan ga kuma almuwajahatu sharifa, inda fuskar shugaba take. To ita wannan an buɗe ita babu salam, ana shigowa ta nan ka zo kai gaisuwa, tunda ba tsayawa ake ba fita za a yi. To an buɗe nan ƙa'ida koyaushe ana shiga. To idan baka samu shiga rauda ba, to ka zo nan, to daidai kake da ka shiga raulan ma. Jo yana muwajihatul hadi wa shammi arijahu, subhanallah. Da ka je nan billahi lazi za ka yi bukatan mata gudu. Wai me za ka faɗa ne ma yanzu ga shugaban talikai kana kallo? Wato me za ka tuno ka ce Allah yi maka sama da wannan?
Haka za ka gani mutane ai ta shigowa, ai ta shigowa, bayan kewa. Kaga ɗan adam ya ƙare a nan gun, sai dai kiyama kuma. To haka ne, kowa ya taho burinsa igan shi ya shiga nan gurin. Shikenan sai ka ji zuciya ta yi sanyi. Da ka matsa gurin nan, shauƙin nan ya dinga tasowa, ka rasa ma me za ka yi a gurin ma. Allah, Allah, Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah kai ta horewa bayinka suna zuwa wannan guri. Allah ka lamunce mana mu samu mu je wannan guri don mu ji daɗin rayuwarmu. Eh, ba abin da ya rage a duniya yanzu sai wannan. Ka samu dukiya, babban amfaninta ka biya ka tafi ka je ka gaida shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu san annabi. To san Madina alama ce ta girmama annabi, saboda muhallin shugaba ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci. Shehu na Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa da alheri. Khalifa, Allah ya taimaka masa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba alaihi salatu wassalam.